Maganin mayu ko kuma ka fi ƙarfinsu. Ga dukkanin mutumin da mayu suka dama ko kuma maye ya dama, magani ne na maita da kuma kambun baka. Idan dai har ka sha wannan magani ko kuma kake shan wannan magani, wallahi ko da guri ɗaya ya haɗa ka da wanda ya tabbatar maye ne yana da maita, idan ka shigo to shi sai dai ya tashi ya fita. Amma ba za ku taɓa haɗa inuwa ɗaya ba, ba zai taɓa zama inda kake ba, ba za ka taɓa zama inda yake ba. Yana da ƙarfin tasiri wajen karya maitar mai maita ko kambun baka da kuma korar shi kansa mayan ko kuma mai kambun bakan a guri. Ko da asiri aka yi ma na maita ko jifan maita, farar ɗaya za ka karya shi. Abin da za ka yi da farko, za ka samo sassaƙen bishiyar kuka, amma bishiyar kukar ta zama babba ce sosai kuma tsohuwar bishiyar kuka. Lallai lallai sai an cika wannan sharaɗin. Idan ka samo shi, sai ka zo ka shanya shi ya bushe. Sannan a lokacin da ka shanya ya bushe, lallai lallai a kiyaye kar ƙadangare ya bi ta kai. Kar a yadda kwata-kwata ƙadangare ya hau. In ƙadangare ya hau, ya karya aikin. Idan ya bushe, sai a dake shi sosai da sosai, a niƙe shi ya zama gari mai laushi na sha ba na hayaƙi ba. Sai a samo ƙayar bushiya, ita ma a samo ta da ɗan yawanta, ita kuma sai a ƙona ta. Idan aka ƙona ta ta ƙone duka ta zama toka, ita ma sai ka dake ta ta zama gari. Sai ka kawo wancan garin na sassaƙen tsohuwar bishiyar kuka babba, sai ka haɗe da wannan ƙonanniyar ƙayar bushiya, sai ka cakuɗe su guri ɗaya ka haɗe. Ka ringa barbaɗawa a nono kana. Ka dinga barbaɗawa a nono kana shan sa. Ko wani ka ji an ce gashi mayu sun dame shi ko mayu sun kama shi, ka ɗiba ka barbaɗa masa a nono ka bashi ya sha, za ka sha mamaki. Kai ma in kai kai wa kanka za ka sha mamaki. Wallahi duk inda maye yake ba za ka ƙara haɗa inuwa ɗaya da shi ba. Kuma duk wani kaidinsa ko sharrinsa ko makida ko kambun baka sai ka karya shi, kuma ba za a ƙara yin sa da alfarmar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sirri ne na istihara da yardar Allah subhanahu wata'ala. Wani abu ne ya shige maka duhu, kake so ka yi istihara don ka ga alkhairinsa ko sharrinsa ko kuma yiwuwarsa ko rashin yiwuwarsa. Yan waga aiki mai sauƙi da za ka yi shi na istihara. Abin da za ka yi kaɗai, za ka rubuta wannan aya Yasin, iya nan kaɗai za ka rubuta ƙafa uku a tafin hannunka na dama. Idan ka rubuta, imma da biro, imma da tawada, imma da duk wani nau'in abin rubutun da za ka rubuta ya fito, za ka rubuta shi. Idan ka tashi bacci, kaɗai abin da za ka yi, daman ba za ka yi rubutun ba sai ka gama komai, ka gama duk abin da za ka yi, kuma ka tabbatar da tsarki da alwala za ka kwanta. Sai ka kwanta akan tafin hannunka na dama, ka ƙudirce niyya da ƙudirin abin da kake so Allah ya nuna maka alkhairinsa ko sharrinsa ko kuma yiwuwarsa ko rashin yiwuwarsa. Ka ƙudirce niyya ka kwanta da albarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da ya shige maka duhu a wannan daren, a wannan baccin naka kuma, Allah tabaraka wa ta'ala zai bayyana maka shi. Sai dai zai iya zuwan maka ƙarara, zai iya zuwan maka da ishara. Sai dai in ya zo da ishara, ka nemi wanda ya san isharar mafarki.